Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ke aika saƙon jaje tare da yin Allah wadai da harin bam ɗin da ya asarar rayukan mutane akalla mutane 18 a jihar Borno. Wani tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC Salihu Lukman ya ce sakaci da irin rukon sakainar kashin da tsohon shugaba Muhammadu Buhari ya yi wa yankin arewacin ƙasar nan ne ke ƙara haifar da taɓarɓarewa al'amuran da ake gani a gwamnatin jagaban. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa ta ce manufar gwamnatin tarayya na rabon tallafin naira 50,000 50,000 ga iyalai 1,000 da kuma rabon kayan abinci na naira miliyan 155,000 ba zai taɓa zama mafita ga raɗaɗin rayuwar da al'umma ke ciki ba, ta la'akari da irin tasirin da shirin zai yi wajen ƙara ta'azzara tsadar kayan abinci da na masarufi baya ga wanda ake tsaka da fuskanta. A ƙoƙarin da take na tabbatar da adalci da yin komai a buɗe, ƙungiyar nan da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta Serap ta buƙaci babban bankin ƙasa na CBN da ya wallafa bayanai kan yadda fiye da naira miliyan 100,000 na takardun naira da suka lalace suka yi ɓatan dabo. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, assalamu alaikum. Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi tir tare da yin Allah wadai da hare-haren bom ɗin da ya sanadiyya asarar rayukan mutane 18 da jikkata wasu da dama a garin Gwoza da ke jihar Borno a ranar Asabar ɗin ƙarshen makon da ya gabata. Hari ne da rahotanni suka tabbatar da cewa wata mata ce ta ƙunar baƙin wake har cikin wani gida da ake tsaka da gudanar da bikin aure ta hanyar tada bom ɗin, inda a nan take ta hallaka tare da jikkata waɗansu mutane da ke wannan gida. A lokaci guda kuma akwai waɗansu mata su huɗu da su ma ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne da suka tayar da babamai a wasu sassa na wannan ƙaramar hukuma ta Gwoza. Ta cikin kunshin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Ajuri Ngelale ya fitar a ranar Lahadin da ta gabata, ta bayyana harin a matsayin wani aikin 'yan ta'adda da ke ƙoƙarin dawo da rashin zaman lafiya shi ya arewa maso gabashin Najeriya, wanda kuma gwamnatin ba za ta zuba idanu hakan na ci gaba da faruwa ba, da ya zame mata tilas ta zage damtse wajen ganin murƙushe masu tada ƙayar bayan. Sanarwar ta ci gaba da cewa gwamnati na ɗaukar dukkanin matakan da suka dace domin tabbatar da tsaro a faɗin ƙasar nan, tare kuma da tabbatar da an kama da kuma hukunta dukkanin wanda aka samu da laifin tada rikici ko kuma rashin rayukan al'umma. Kazalika shugaba Tinubu ya jajantawa al'umma da gwamnatin jihar Borno da kuma waɗanda harin bam ɗin ya ritsa da su, haɗi da ma iyalan waɗanda suka rasu a sakamakon hare-haren. Amma daga rahotannin da ke bayyana a wannan rana ta Litinin, jami'an tsaro sun yi nasarar cafke waɗansu mata guda biyu da ake zargin 'yan ƙunar baƙin wake ne bayan samunsu da waɗansu kayayyakin fashewa, waɗanda kuma aka ce suna daga cikin fiye da mata 30 ɗin da ake zargi an tura su cikin wannan ƙaramar hukuma ta Gwoza da nufin kai har-haren ta'addanci ga al'ummar wannan yanki. Gabanin wannan hari na jihar Borno ma dai, ko da makociyar Kano wato jihar Kaduna, an sace dagacin garin Tumburku Malam Ashira ƙaramar hukumar Giwa, a inda waɗansu mutane da ake zargin 'yan fashin daji ne suka yi garkuwa da basaraken a yammacin rana Asabar ɗin da ta gabata, a lokacin da yake kan hanyarsa ta komawa gida bayan tasowa daga aikin gona. Kwatankwacin ibtila'in kenan da ya faɗa wa waɗansu manoma biyu a yankin Kidandan shi ma a ranar Lahadin da ta gabata, a inda waɗansu 'yan ta'adda ɗauke da muggan makamai suka yi awon gaba da manoman, duka dai a jihar ta Kaduna. Jihar Kaduna da a wayewar wannan rana ta Litinin wani jirgin saman soji mai saukar ungulu ya rikito a yankin ƙaramar hukumar Igabi. Hatsarin da aka tabbatar direban jirgin ya tsira da ransa, kazalika babu asarar koda mutum guda biyo bayan faduwar jirgin. Shin ko me masana za su ce kan dalilan da ke ƙara ta'azzara matsalar tsaro, musamman ma a shiya arewa maso gabashin ƙasar da alamu ke nuni da dawowar tashin abubuwan fashewa? Ga Detective Awal Bala Durmin Iya.
Abubuwan da ake tunanin zai dawo da wannan hare-haren na tashin bama-bamai wanda ya shafi harkar ta'addanci, to abu uku ne a ilimance abinda ilimi ya nuna zai haifar. Na farko, abinda ake cewa gimbal crime attention. Shi gimbal crime attention shine wanda idan koda 'yan ta'adda suna aikata laifuffuka, ayyukan su yi sanyi, ko kuma makamansu aka samu hanyar da ake tare makamansu, ko kuma kuɗaɗen da suke samu wajen gudanar da harkar ta'addancin, to idan abubuwan yi sanyi kuma daga baya suka samu suka farfado da abubuwan, to shine suke amfani da wannan damar dan su nuna cewa har yanzu suna nan, har yanzu da barbashin su. Shi ake kira da gimbal crime attention. Sai na biyu kuma shine wider publicity. Wato wider publicity, suna so abin ya yadu saboda su karya zuciyar mutane cewa jami'an tsaro ko gwamnati ba za ta iya kare su ba, ko kuma abubuwan da jami'an tsaro suke faɗa na nasara ko na gwamnati, su karya zuciyar mutane, mutane su fara shakku game da ayyukan jami'an tsaro. Shine na biyu. Na uku kuma shine abin da ake cewa attack emotional intelligence. Wato attacking da ake na emotional intelligence shine duk wani abu wanda zai dinga baka tsoro ko kuma yana baka shakku, sai ka dinga yin shakku akan abubuwan da kake yi na har gudanar da harkokin tsaro. Kana tunanin wannan matakin da muke ɗauka zai ko iya kaiwa gaci, ko za mu canja wani, ko akwai wani sabo da muke tunani mai amfani da shi. So zaka zama cikin waswasi kowane lokaci, zaka dinga zama abun ma da kai ko da mai kyau ne, ka dinga shakka abin da kai mai kyau, ko kuma jami'anka da suke gudanar da ayyukan ka dinga tunanin wannan ya kasa, barin amfani da wannan.
Detective Awal Baladirmin yake nan, ƙwararre a fannin tsaro a wannan ƙasa. Kan matsalar tsaron dai, ko da a makon da ya gabata sai da waɗansu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne suka kutsa har cikin gida kuma suka yi awon gaba da mahaifiyar mawaƙin gwamnati da jam'iyyar APC nan, wato Dauda Kahutu Rarara. Wata majiya ta rawaito cewa da misalin ƙarfe 1 na daren ranar Alhamis ne waɗansu mutane ɗauke da bindiga suka haura ta katangar bayan gidan Hajiya Halima da ke garin Kahutu cikin karamar hukumar Danja, a inda suka yi awon gaba da ita. Wanda kuma har kawo wannan lokaci da muke tsaka da haɗa wannan shiri, babu wani rahoto da ke tabbatar da nasarar kuɓutar da ita daga hannun maharan. Kan wannan dalili ne aka jiyo ƙungiyar mawaƙa ta Murya Ɗaya ta bakin jagoran ƙungiyar Ali Isa Jita na aika saƙon jaje ga dukkanin waɗanda wannan jarabawa ta shafa, yana mai yin addu'ar Allah ya kuɓutar da ita daga mummunan hannun da ta faɗa.
A madadin shugabanni da dukkanin membobi na ƙasa na wannan ƙungiya mai albarka Murya Ɗaya, muna miƙa saƙon jaje da nuna alhini ga iyalai da 'yan uwa da dukkanin makusanta da masoya na Alhaji Dauda Abdullahi Kahutu Rarara dangane da ibtila'i da ya same su, inda masu garkuwa da mutane suka yi garkuwa da mahaifiyarsa. A matsayinmu na musulmi, muna masu imani da ƙaddara ta alheri ko akasin haka. Muna fatan dukkan wanda wannan lamari ya shafa da su ɗauke shi a matsayin jarabawa daga Allah. Muna fatan Allah ya sa mu ci wannan jarabawa gabaki ɗaya. Murya Ɗaya Musical Association of Nigeria a shirye take domin ba da dukkan gudunmawar da ake buƙata don ganin wannan mahaifiya tamu ta shaƙi iskar 'yanci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana ta cikin aminci da ƙoshin lafiya. Wanda suka aikata wannan mummuna al'amari, idan masu shiryuwa ne, ya Allah ka shiryar da su. Idan kuma ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka yi mana maganin su. Ka ba mu zaman lafiya a yankunanmu da ƙasar mu baki ɗaya.
Ali Isa Jita kenan, shugaban ƙungiyar mawaƙan Murya Ɗaya a wannan ƙasa. Matsalar tsaro dai ta jima tana ciwo al'umma tuwo a ƙwarya, musamman ganin yadda aka shafe tsawon shekaru gwamnatoci da jami'an tsaro na ikirarin kawo ta, amma har yanzu shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. Matsala ce da kamar yadda aka sani ta fi kamari a yankin arewacin wannan ƙasa, ƙare cikin jerin tarin ƙalubalen da suke wa yankin ƙawanya. Har ma dai a fahimta irin ta tsohon mataimakin shugaban jami'ar APC na ƙasa shiya arewa maso yammaci, Alhaji Salihu Lukman, Ko ma wani irin taɓarɓarewa yankin ya samu kai baya rasa nasaba da sakaci da kuma irin riƙon sakainar kashin da tsohon shugaba Muhammadu Buhari ya yi wa damar da ya samu. Ta cikin kunshin wani sako da ya raba manema labarai, tsohon jigo a jam'iyya mai mulki ta APC ya wanke shugaba Tinubu daga irin zargin da ake masa na wasarere da yankin arewa ta fuskar ba da kulawa da kuma samar da manyan ayyuka. Wanda yake ganin yankin ya rasa damarsa ne a tsawon shekaru 8 ɗin da Buhari ya bisa kujerar shugabancin ƙasa, biyo bayan gaza farfado da shi duk da irin damar da ya samu a matsayinsa na ɗan asalin yankin. Salihu Lukman ɗin bai gushe ba sai da ya bayyana takaici kan halin da masana'antun yankin suka samu kai na durƙushewa sakamakon matsalar tsaro.
Ba ga irin taɓarɓarewar da fannin noma a kullum ke fuskanta a matsayin fannin na jigon tattalin arziki, wanda Lukman ɗin ke ganin bai kamata al'umma suke yin ƙorafi ko ɗora laifin sakaci ga shugaba Tinubu ba, musamman ma idan an yi duba da irin damar da al'ummar suka yi asararta a baya. Shugaba Tinubu da koda a makon da ya gabata sai da ya amince da rabon tallafin naira 50,000 50,000 ga iyalai 100,000 a jihohi 36 da ke faɗin ƙasar nan. Baya ga rabon kayan abinci na kimanin naira miliyan 150,000 da nufin rage wa al'umma raɗaɗin rayuwar da suke tsaka da fuskanta. Mataki ne da a ganin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa ta bakin ambasada Abdullahi Bakoji Adamu, abin a yaba wa jagaban ne, sai dai kuma ya ce akwai waɗansu ɓangarori da ya kamata a ce gwamnatin ta yi duba na tsanaki a kansu kafin a kai ga ɗaukar wancan mataki.
Damuwarmu ta ta'allaka ne bisa waɗannan dalilai kamar haka. Ƙarancin abinci. A halin yanzu abincin da ake da shi a Najeriya bai wadata ba. Zuba kuɗi mai yawa cikin kasuwanninmu don sayan abinci zai iya haifar da tashin farashin abinci sosai, wanda zai ƙara sanya talaka cikin kunci wajen samun abincin da zai saya da kuɗinsa. Sai kuma tashin farashi. Zuba maƙudan kuɗi da yawa irin wannan don sayan abinci zai iya haddasa buƙatar ƙarya da gaskiya, wanda zai haifar da tashin farashi da kuma ƙara tsananta hauhawar farashi gaba ɗaya a cikin ƙasar. Wannan kuma zai iya ƙara haddasa taɓarɓarewar yanayin tattalin arzikin mutane da dama a Najeriya waɗanda tuni suke fama da tsadar rayuwa. Sai buƙatar mafita mai ɗorewa. Duk da cewa watakila an yi abin da niyya mai kyau ta bayar da taimakon gaggawa ga jama'a, to amma muna ganin cewa mafita mai ɗorewa ta dogon lokaci tana da muhimmanci wajen magance matsalar rashin abinci yadda ya kamata. Wannan mafita ta haɗa da tallafawa aikin gona na cikin gida, inganta hanyoyin samar da abinci da kuma haɓaka ƙwarewa wajen hanyoyin samar da abinci. Dangane da irin wannan damuwa, muna ba da shawara akan waɗannan hanyoyi kamar haka. Na ɗaya, zuba jari a cikin ayyukan gona, mayar da kuɗaɗen wajen ƙara samar da abinci a cikin gida, bayar da tallafi ga manoma da kuma zuba jari a cikin fasahar aikin gona na zamani zai iya samar da abinci mai ɗorewa kuma ya inganta tsaro na abinci a tsawon lokaci. Sai ƙarfafa tsarin ingancin hanyoyin samar da abinci, rage asara da inganta wuraren ajiya zai tabbatar da cewa abincin da ake da shi ya isa ga mutanen da suka fi buƙata.
Ambasada Abdullahi Bakoji Adamu kenan, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa a Najeriya. Ita ma dai ƙungiyar nan da ke rajin fatattakar yunwa, wato Hunger Must Go, da Comrade Sagir Yarima ke jagoranta, na ganin irin matsanancin halin da al'umma ke tsaka da fuskanta. Gwamnati bata zo da tsarin da ka iya zama mafita ga malam talaka ba. Ga Comrade Yarima da jerin dalilansa akan wannan ƙalubale.
Sai mu tambayi shugabanmu, ina na shekaran jiya, ina na jiya? Sannan kuma ba da na yau, na shekaran jiya aka da shi, na jiya ina aka da shi? Kullum tatsuniyar gizo ba ta shi koki, wanda ba wannan ce mafita ga talaka ba. A ba da enabling environment inda dan adam kowa zai fita ya je ya nemo kuɗin da zai sai abinci. Kada a bari abinci ya fi ƙarfin mutane. A sassauta abinci, a ba da dama a shigo da abinci, domin mun gama rani, damuna ta fara sauka. Wannan yanayi shi muka fi so, ba wannan cifkin gizo da tatsuniyar gizo ba ta shige koki ba. To ba za mu riƙe hannu muna ganin ku ba, domin muna da 'yanci faɗi abin da yake damun mu dan shugabanninmu su ji, duniya ma ta ci. Kowa ya sani yau Najeriya wahalar da muke ciki ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuma Najeriya ta zama it's a state of starvation, domin yanzu yaƙi muke na yunwa. Baka gama yaƙi da 'yan ta'adda ba, baka gama yaƙi da banditiri ba, yanzu kuma ka kwance yaƙi na yunwa. To idan da yunwa, muna ƙara faɗa, shugabanninmu, yaudara al'umma kuke. Ba wani wanda zaka zare wa ido ko ka bashi tsoro. Yunwa ba ta jin kowane yare. Babu wani maganar zaman lafiya da aka iya sama idan da wannan. Tafa da mai da yaji ita ce abincin talaka. Abinci ake ci mai kandas, mai ya zama 1,600 da 700. Barkono yau ya koma kwanansa naira 6,000. Talaka ya haƙura da cin abinci da yaji. Shine yanzu muke kira da al'umma mu tashi da addu'a.
Comrade Sagir Yarima kenan, shugaban ƙungiyar Akori Yunwa a wannan ƙasa ta Hunger Must Go. Daga ɓangaren 'yan siyasa da su ma ke ɗawainiya wajen tallata manufofin gwamnatin ƙasar ma dai, da alama akwai waɗanda suka hau bisa katanga da nufin haskawa gwamnatin irin ukubar da talakawa ke sha a gwamnatin APC ta jagaban. Shehu Fulana Dakata na daga cikin matasan da ke baiwa gwamnatin kariya, ya ce soyayya ba za ta taɓa rufe masa idanu ba wajen yin kira ga shugabanni kan a yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin an fidda ai daga rogo.
Mai girma Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu, ka duba girman Allah ka saita Najeriya. Ba mu zaɓe ka domin talaka ya zo ya sha wahala ba. Yanzu fa talaka a Najeriya yana cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, musamman mutanen arewacin Najeriya. Za fa ka ga fa yanzu talaka tafiya yake fa, shi ba mota ba, shi ba mashin ba, yana tafiya yana ribos, yana tafiya yana sinking. To ka duba girman Allah, hankalin mai saran kaba ya koma garina. Mu ne muke ɗaukan tallafa kusufa kusufa, loko loko, muna tallata jam'iyyar APC domin talaka ya ji daɗi. Amma fa yanzu fa halin da ake ciki fa ba a iya ci so uku a rana.
Yanzu Fulana yana cewa sun yi da na sanin tallan jam'iyyar APC da zaɓen ta kenan.
Bana inkarin da na sani a jam'iyyar APC, domin mutanen da muke mu'amala da su a jihar Kano, in ka ɗauko ko tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, irin yadda ko makaho ya shigo jihar Kano ya san cewa ya gina Kano. In ka ɗauko tsohon ɗan majalisa na ƙaramar hukumar Nasarawa, Honorable Nasiru Al Ahmad, yanzu sun kore shi, gashi sun zo suna da na sani. Ga irin su Ababuci, su Barau Jibrin, kullun zazzagowa al'umma suke ta ƙasa ta jihar Kano aiki, kuma al'umma suna yadda da ni cewa mutanen APC zakwakurai ne masu taimakon al'ummarsu. Amma fa ƙasa akwai matsala, ya kamata a gyara in dai ana so a ga daidai.
Ba tafka da warwara kake ba kuwa?
Wanda muka tura wakilci suna sauke nauyinsu, gwamna ya yi mana aiki, 'yan majalisu sun mana aiki, sanatoci sun mana aiki.
Matashi Shehu Fulana Dakata kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kanon Dabo. Kanan da hadiman gwamnatin ta irin su Mustapha Mai Fada Ibrahim ke bayyana jin daɗin yadda kwalliya ke biyan kuɗin sabulu daga zaɓen da Kanawa suka wa Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamna. Gwamnan da mai fadan ke ganin ya zama zakarin gwajin dafi wajen magancewa al'umma tarin matsalolin da suka yi musu ƙawanya.
Godiya ta musamman wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba da iko na zaɓen mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya inganta lafiya, ruwan sha, hanyoyi da kuma bunƙasa rayuwar al'umma Kano baki ɗaya, da kyawawan manufofi da yake da su wajen yadda za a yi a gina rayuwar al'umman jihar Kano ta ɓangaren ilimin, lafiya, hanya da dai makamantansu da sauran ci gaban matasa.
To amma sukan ce shekara guda babu wani aiki ƙwaya ɗaya da shi gwamnan ya buɗe a matsayin ci gaba da ya kawo al'ummar jihar Kano.
To ai duk al'umman jihar Kano sun gani, titunan Kano gaba ɗaya a mace suke, zuwa mai girma gwamna ya inganta su. Lafiya sun kashe ta, wasu asibitocin ma an sayar da su, zuwa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kwato su, an inganta su. Idan ka dubi ɓangaren fensho, zuwa mai girma gwamna yana biyan su, wannan karan ma an biya su kaso na biyu, wanda gwamnatin baya ta bo almost 43 billion, biliyan 43, wanda bata iya biyan yan fensho ba, wasu da dama suna mutuwa da cututtuka. Yanzu ka dubi ɓangaren ma'aikatar ƙananan hukumomi, akwai tsari dama wanda tun tsohon jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a 2011 zuwa 2014 muka kawo shi, wanda ake yake da take raya muradun al'umma, wanda tsari ne wanda yake shiga ƙananan hukumomi ya ɗauko ayyukan da ƙananan hukumomi suka yi asa. Wannan tsarin zuwan Injiniya Abba Kabir Yusuf sai ga cewa ya kamata a dada wannan, yanda duk al'umman da suke cikin ƙananan hukumomi, wanda yake Tsanyawa zai ji abin da wanda Dogo yake ciki, wanda yake Doguwa zai ji abin da wanda Kabo yake ciki, bisa jagoran Deputy Governor Ahmad Aminu Abdulsalam da kuma permanent secretary na ma'aikatar ƙananan hukumomi, duka dai domin raya muradun al'umma da gina al'umman da suke cikin karkara da biranen jihar Kano.
Yayin da Mustapha Mai Fada Ibrahim da ke a matsayin mai hidimta wa gwamnatin Kano akan kirkira da raya muradun al'umma ke wannan yabo, shi kuwa Ibrahim Soja Kantin Kwari da ke hamayya da gwamnatin zuwa yayi domin jaddada wa 'yan kasuwa irin gargaɗin da ya jima yana yi musu akan akul suka zaɓi jam'iyyar NNPP, to sai gashi cikin shekara guda suna girbar abin da suka shuka sakamakon bijirewa wancan umarni nasa tun gabanin zaɓe.
Ba zan ce ina murna ba ko Allah ya ƙara. Dama mun faɗa, mun gaya wa al'umma, mun gaya 'yan kasuwa su yi taka tsantsan da wannan gwamnatin. Gwamnati ce wadda in ta ɗau alƙawari kafin ta cika, to wallahi sai dai ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau a ce 'yan kasuwa da muke kiraye-kiraye su zo su dafa tafiyar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Kada a yi 'yan Kwankwasiyan nan, yau gashi nan sun faɗa hannun wa'annan 'yan walagikin gwamnatin da ba ta da makama. Yau gashi nan 'yan kasuwa na jihar Kano wa'anda aka karɓi kayan abinci, aka karɓi basussuka, yau gashi nan har ta fara kai su ga kotu, ta fara kai su ga 'yan sanda.
Ita ce ta karɓi bashin ko kuma gwamnatocin da suka
gabata? Maka gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf, idan ba haka ba ne a kirawo ni, ko kuma zan zo na faɗi sunayen mutanen da na tabbatar na gani a kotu ko na gani ake ƙoƙarin a gurfanar da su a wajen 'yan sanda. An kai su ƙara, an karɓi kayan su, gwamnati ta karɓi bashi tun azumi, yau wa'yansu an hana su kuɗin su, wa'yansu masu hannu da shuni an riga an biya su. Wannan tsarin ba za mu yadda ba. A nan gaban nake cewa ku 'yan kasuwa da muke jan kunnen ku, muke ankarar da ku, muke gaya muku kada ku yarda da wannan gwamnatin, amma rau kai da tunanin za a taimake ku, su ma ba su taimaki kansu ba. Kuma gwamnati, kada ki biya wannan kuɗin, ki tsaya cak, ki riƙe kuɗin, ki ci gaba da juya kuɗin domin ki samu fasanta.
Ba wai ga Ibrahim Sojan Kantin Kwari kaɗai ba, shi ma Alhaji Aminu Mai Dawa Fage zuwa yi domin jan hankalin gwamnatin kan waɗansu ɓangarorin ayyukan raya ƙasa da ya ce gwamnatin ta fara kuma ta yi watsi da su.
Na ja hankalin wannan gwamnati ne yadda take ba ta da manufa, ba ta da wani tanadi da ta yi akan al'ummar da take mulka. Hujja ta ta faɗin wannan abin kuwa shine idan ka duba hanyoyi waɗanda kafin gwamnatin nan ta hau ko hawanta da wata 3 wanda ta fara sofanan za ta yi musu aiki, da al'ummar ne a gabanta da ta yi. Yanzu idan ka duba rafin ɗan nana, an je an zube duwatsu, an aje motoci, an karta komai, za a musu aikin nan, amma saboda bisa wani harka ta harka aiki, bisa zargi da ake, sai aka zo aka ɗauke kayan aikin, aka bari duwatsun ma kuma masu amfani da abu suka sace. Sannan idan ka duba wannan hanyar ta ɗan dishe daga ƙofar Waika in za ka shiga nan gurin, tunda aka je aka karta kwalta ba a musu ba, fida road ce fa. Sannan idan ka je ka dubi Ungwaggo, ka shiga daga daidai wajen abin da ya kama daga Tudun Murtala, abin da za ka je Ummadawa, za ka je Koriya, duk wannan hanyar idan ka fito da rashin lafiya ko mace ta fito za ta da wani larura, babu abin da za ta yi saboda ba za a iya fito da ita ba, ba za a iya wucewa da ita ba. To wannan gwamnati ba ta da ba kishin al'umma take yi.
Amma abubuwa kuma nawa aka yi na kishin al'umma? Ga tituna nan wadda ta samar da gadoji na sama da na ƙasa sababbi da gine-ginen asibitoci wanda duk al'ummar suke madalla da su.
Alhaji, to wani al'umma ne za su yi madalla? Me abin burgewa dan kaiwa kaza tsarki? A baka burge kowa ba dan ka zo cikin birni ka yi tituna da sauransu. Tun kan a zaɓe ka gwamna, tun baka gama makaranta ba tituna ne a cikin birni. Ka je karkara ka yi musu ayyukan da za su inganta su, waɗanda za su yi wanda rashin lafiya za ta taso. An baka Qur'ani ka rantse a kai. Yanzu in ka tuna ma me amfanin dan majalisar da yake wakiltar karamar hukumar Ungogo, in ka je yadda ka san ba a arewa suke ba, saboda in ka je gabaki ɗaya babu hanya, babu inda za a yi. In aka yi ruwa sai dai ku zauna a gida ku yi azumi.
Alhaji Aminu Mai Dawa Fage kenan, matsakaicin dattijan siyasa a jihar Kano. Kafin mu ɗora da masu aika saƙon ƙalubale ga gwamnatin Kanan, bari mu tsallaka yankin kudancin Kano, yankin da a karan farko jagoran masu hamayya Suwidi Nasir Ziyara ke yabawa bisa amsa kiran da ya jima yana yi akan jagorori da wakilan yankin, musamman ma irin hoɓasar da ya ce an yi wajen tabbatar da waɗansu ayyuka da suka shafi ci gaban al'umma.
Kira-kiran da muke wa Sanata Ino Giginya, to alhamdulillahi burinmu ya cika domin mun ji ya bewa limamai babura. To irin wannan dama muke gaya ma, ka zo kai wa talakawa aiki a ƙasa, amma ba magana ka ringa propaganda abin da ya fi ƙarfinka ka je ka tunkaro shi ba, ka zo kai wa talakawa aiki a ƙasa. To wannan shine magana. Limaman eriyar Kano ta Kudu suna godiya, da mu ma kanmu yan adawa muna godiya, dama haka muke so. To bayan wannan kuma akwai transformer wacce aka sace a ƙaramar hukumar Sumaila. To muna kira ga sanata da ka zo ka kawo transformer domin ma ya farkace, kuma garinka ne ya zauna a cikin duhu a matsayinka na sanata. Idan kuma kwana 2 ba a kawo transformer ƙaramar hukumar Sumaila ba, to za mu je mu roƙi Barau Jibrin, domin mun san shi idan ya magana yana cikawa, ko kuma jagoran siyasar Kano ta Kudu Alhassan Ado Doguwa, to shi ma idan ya magana yana cikawa. To mun baka nan da sati 1 zuwa sati 2, idan ba a zo an gyara wutar Sumaila ba, to wayannan mutane za mu gayyato su, da ni abin da zan bayar a aljihuna da wanda za su bayar, za mu haɗa mu zo mu gyara wutar Sumaila.
Honorable Suwidi Nasiru Ziyara kenan, tsohon ɗan takarar majalisar dokokin Kano a jam'iyyar SDP a ƙaramar hukumar Sumaila. Mu karkare shirin da tsohon SA Sale Kala Kawo, wanda ya zo ban ba a san waɗansu kalamai da ya ce ya jiyo daga bakin gwamnan Kanawa Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kalaman da Salan ke ganin ba su da maraba da yin tufka da warwara, idan an yi la'akari da irin ƙalubalen da 'ya'yan Kwankwasiya suka dinga jifan gwamnatin APC ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Wani bidiyo na ci karo da shi na mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf yana faɗar wata magana cewa duk gadojin nan da ya lissafo a cikin bidiyon cewa su suka zana wannan gada, mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo ya aiwatar da aikin. To abin mamaki shine ina waccan magana da kuka faɗa cewa Ganduje bai yi aiki ba, sata i ba abin da iwa Kano sai barna sai lalata kadarorin gwamnati. Idan ta tabbata Ganduje ya yi wannan aikin, to me yasa magana ta ci karo da wa'ancan maganganun naku na baya? Magana ta farko kenan. Magana ta biyu, ina so in yi tambaya kafin mabiya da kuraman mabiya ga wannan magana da mai girma gwamnan ku yayi cewa wa'annan ayyukan duk su suka zana Ganduje yi. Da Allah, da mutumin da ishare gona da kuma wanda izo itarar da gonar a share shi kuma yayi shuka, yayi firi, yayi maimai, ya reni shukar har ta kai lokacin da za a amfane ta, aka zuba mata taki, aka yanke, aka kawo gida, aka sussuka, aka barza, aka surfa, aka niƙa, aka dafa, aka gayyato kowa izo ici, babu dan mowa da dan Mora dan Allah, a cikin ku makafin mabiya nake tambaya, wane ne i abin ayaba kuma wane ne i abin da ya kamata? Kaga amsar a bayyane take, domin inda an biye irin gillin da kuka zo da shi, da kila Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai amfani da kwakwalwarsa ta kwarewa a matsayinsa na ma'aikacin gwamnati kuma gogaggen dan siyasa ba, da kila Kano bata rabauta da wayannan gadodin da mai girma gwamna ya lissafa cewa su suka rubuta ta Ganduje yi ta ba. Amma da yake shi zuciyarsa fara ce, sai ya zo i kalla abin da kuka zana din abu ne mai kyau, mutane za su amfana da shi, bari mu yi.
Honorable Sale Kalakawa kenan, shugaban ƙungiyar APC Media Forum da ke hamayya da gwamnatin Kano ta Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wanda kuma da kalaman nasa ne muke naɗe tabar mashirin a wannan rana. A madadin jagora Nasir Salisu Zango, sai ragowar abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dansudu da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.